أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وصلى الله على الفاتح الخاتم سيدنا وحبيب قلوبنا محمد بن عبد الله، ورضي الله عن أصحابه ذوي القرب والتدان الذين فازوا برؤية النبي المختار، رضي الله عن آل بيته الطاهرين المطهرين، رضي الله عن القطب المختوم وبرزخ المحمدية وقطب الأقطاب الشيخ السيد أحمد بن محمد التجاني، رضي الله عن خليفة أبي العباس مؤلف كتاب كاشف الإلباسي الشيخ السيد إبراهيم إنياسي، رضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya sake ba mu dama, ya sake ara mana lokaci, muka sake dawowa karatu wannan littafi namu na Awdahul Masalik ila Alfiyat bin Malikin, wato littafi da yake sharhin alfiya ta al'allamatu Ibn Malik, wanda wannan littafi wallafa ne, talifi ne na Sheikh al'allama Ibn Hisham al-Ansari, wanda a wancan zama mun yi zama na 16 ne, wannan shine zai zama halka na 17, wanda dai muna magana ne akan al-mu'rabu wal mabniyu. To za mu tashi abu na uku da yake sa a gina kalma. Ina ce kalma, ina nufin suna, ina nufin suna, abin da ke sa a gina suna, abubuwan da suke sa a gina suna. Malam ya ce asalisu, abu na uku da ke sa a gina suna ya zamanto mabni shine ashabahul listi imaliyu, ainihin kama na aiwatarwa. Na ji ba ku buɗe mai bakila ka je mana ka ina ka je to ka kama ta aiwatarwa, kama ta aiwatarwa. Wa dabituhu, abinda zai kiyaye maka shi ya zamanto ya baka daman ka gane shi. Aka ce dabit shine wata ka'ida da za ta tattare maka abu a ƙarƙashin ta, wadda in ka kiyaye wannan ka'idar kawai ka kiyaye wannan abu. Shi suke kira da dabit. Shine an yalzama lismu tariqatan min tara'iqil hurufi, shine suna ya zamanto ya lazamci wata hanya ƙwaya ɗaya wanda harafi ne a ɗariƙatan min ɗaraƙil hurufi, ya lazamci wata hanya ƙwaya ɗaya daga cikin hanyoyi na ainihin shi harafi. Wannan hanyar harafi ne ke bin wannan hanyar, sai kuma suna sai biyo ta wannan wajen. To shi ma sunan dole a gina shi saboda wannan dalili da ya bujiro mishi. Mana ya ce ka an yanuba anil fi'ili, kamar a ce suna ya maye wa fi'ili, ya zama to na'ibi na fi'ili, wala yadkhulu alaihi amilun fayu'athira fihi. Sannan kuma gashi ya maye ma fi'ili, sannan a bayan ya maye ma fi'ili babu wani amili kuma da zai shiga ma wannan sunan, ballantana yi tasiri a cikinsa. Amma gashi kuma sunan na'ibin fi'ili ne, amma kuma la ya ta'assaru bil amil, baya tasirantuwa da amili, saboda sau da yawa zaka iya samun kalma ta zamanto amili ce kuma ma'amula da a lokaci ɗaya. To amma sai sunan ya zamanto shine amili amma shi ba ma'amuli bane, ma'ana shi ya aiki akan wani amma shi kuma babu abin da ya aiki akan shi, ma'ana babu abin da ya shiga cikin shi ya tasiri wajen yi mishi li'irabi. Kaga wannan hanyar harafi ce, harafi ne ke da wannan harafi, ba abin da yake shiga cikin harafi ya mai tasiri. To sai fi'ili ya biyo, ai sai suna ya biyo ta nan, ya zama to ya ɗauki irin wannan hukunci, to sai a bashi hukunci irin hukuncin harafi, ya zama to shi ma ba a mai li'irabi ba. Lala muna tare? Malam ya ce waƙa an yaftaqira, kamar a ce shi sunan ya buƙatu iftiqaran muta'assilan, buƙatuwa na asali, ba wanda ya bujiro mai daga baya ba, buƙatuwa na asali ila jumlatin, zuwa ga jumla. Ya zamanto ga suna amma kuma ya buƙatu Zuwa ga ainihin jumla. To saboda haka a irin wannan halin, to dole ne wannan sunan ya zamanto an gina shi. Na'am, mun faɗi abubuwa guda biyu ne a nan in an lura. Ko dai ya maye mawa fi'ili, ya zamanto babu wani abu da ya tasiri a cikin shi, ko kuma ya buƙatu zuwa ga jumla. Sai ce to fal awwalu, na farko, ma'ana inda shi suna ya buƙatu, ya zamanto ya mai mawa fi'ili kuma babu abin da ya tasiri a cikin shi, shine dama ya fara kawo mana ai. Ko? Sai ce to ka haihata, kaman haihata, wa sah da sah, wa awwah da awwah. Fa innaha, kaga waɗannan kalmomi da na karanta, haihata da sa da awwah, na'ibatun an ba'uda waskut wa atawajja'u. Shi haihata na'ibi ne, ma'ana ya maye wa kalmar ba'uda ne, bi ma'ana ya nisata. Idan ka ce ba'uda, ma'anan shi ya nisanta. Haka nan in ka ce haihata, ma'anansa ya nisata. Muna tare? Waskut da uskut, ishiru. Ma'ana shi sa ya maye mawa uskut ne, ma'ana ishiru. Awwa ya maiwa atawajjau, ina jin ciwo. Ina jin ciwo. To kaga waɗannan kalmomin, haihata da sa da awwa, dukkaninsu mabaniyai ne. Me yasa? Sun maye mawa waɗannan fi'ilan da na karanta a baya, sannan kuma ba tare da wani abu zai iya shiga cikinsu ya yi musu tasiri ba. Ga nan malam zai kawo, sai ce wala yasihu, baya inganta, ayyad kula alaiha shay'un min al-awamili, baya inganta wani abu na daga amilai, saboda muna da awamil ai. Akwai littafi ma mai suna Al-Awamilul Mi'a na Imamu Jurjani, wanda lokaci zai bayu gare mu wata rana mu sa shi mu karanta, saboda akwai fawaid masu yawa a cikin shi. To babu wani abu da zai shigar ma waɗannan kalmomi min al-awamil na daga ma'aikata, fatata athara bihi, ballantana ta tasirantu da shi. Ba wani abu da zai shiga musu ya tasiri a cikin su. Wannan malai ce to fa ashbahat laita wala Allah, saboda waɗannan kalmomin sai suka yi kama da laita, suka yi kuma kama da la'alla. Masalan, bisa misali. Me yasa malai ya ce sun yi kama da laita da la'alla? Malai ya ce ala tara, shin baka gani ne, annahuma, da laita da la'alla, su biyun nan, na'ibani, masu maiwa ne, su ma na'ibai ne, an atamanna wa atarajja. Idan ka ce laita, ai ma'anarsa atamanna, ina burin kaza. Atamanna, ina burin kaza. Haka ne in ka ce la'alla, ma'anan shi ataraja, ina ƙaunar kaza. To waɗannan haruffan da laita da la'alla haruffa ne. To haihata da sa da awa sun yi kama da su, saboda sun tasirantu da su, yanda ba a mawa laita da la'alla li'irabi, to su ma waɗannan kalmomin ba za a yi musu li'irabi ba. Dan kamar yadda waɗancan ba sa tasirantuwa da amilai, su ma waɗannan ba sa tasirantuwa da amilai. Muna tare? Malam ya ce wa khuturiza, amma fa an yi ihtirazi, mana an yi tsari, an sa tsari, bintifa'i ta'assuri, da korewar ainihin tasirantuwa, banda inda suna ya maye mawa fi'ili, ya maye mawa wani aiki, amma kuma ya tasirantu da amili, banda irin wannan. Ana tare? Yace wa hutiriza bintifa'i ta'asuri, an kore, an yi tsari bintifa'i ta'asuri, da kore tasirantuwa, minal masdari, daga masdari, anna'ibi an fi'ili, wanda ya maye mawa fi'ilin shi. Masdari suna ne kuma na'ibi ne, ya maye mawa fi'ilinsa. Idan aka kawo shi masdarin, ba a kawo fi'ilin ba kenan. To amma kuma shi wannan masdarin, tare da cewa suna ne da ya maye mawa fi'ili, amma shi yana tasirantuwa da fi'ilin nasa, duk da ba a ambaci fi'ilin ba. Nahu, kamar ka ce darban, kamar ka ce darban fi qaulika, cikin faɗin ka ce darban zaidan, wai ma'ana idrib zaidan, idrib zaidan.
Amma sai baka kawo idrib ɗin ba, sai ka kawo darban, masdarin idrib sai mai mawa ainihin idrib. In ka ce darban zaidan, kamar cewa kai daki zaidu, kamar ka ce idrib zaidan ne. To amma yanzu ba kawo idrib ba, ga darban ka kawo ya mai mawa idrib. To amma kuma shi wannan darban ba mabani bane, mu'rabi ne. Mai yasa? Saboda ya tasirantu da idrib ɗin can duk da baka kawo shi ba. Ya tasirantu da amili, amilin da yake ba ambace shi ba, ya mai mawa wannan amilin. Malam ce fa innahu na'ibun an idrib, shi ya mai mawa idrib. Wa huwa, amma shi ɗin ma haza, tare da wannan, mu'rabun, abin yi wa irabi ne. Wa zalika, wannan kuwa, yala muna tare?
Na'am.
Wa zalika, wannan kuwa shine li'annahu, saboda shi masdarin, tadkhulu alaihi al-awamilu, amilai tana shiga cikin shi. Allah muna tare?
Na'am.
Fa tu'athiru fihi, kuma ta tasiri a cikin shi. Taqulu, kakan ce a ajabani darbu zaidin, dukan zaidu ya bani mamaki. Darbu anan fa'ili ne na ajabani.
Na'am.
Wa karitu darba amrin, naqi dukan amru. Kaga nan darba maf'ulin bihi ne, ya tasirantu, an mai da irabi, ya tasirantu da amili. Wa ajibtu min darbihi, nayi mamaki daga dukan zaidu ko dukan amru. Shi ma nan a darbi ya tasirantu da amili min ɗin nan. Suraka a irin wannan halin waɗannan masadir ɗin dukkaninsu mu'arabai ne, ba mabaniyai bane, dan sun tasirantu da amili. Ala muna tare?
Na'am.
To hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi ban danna ɗaukan ba kuma shi wannan na
Na turawa.
To na'am, wasani, waje na biyu da ainihin suna yake zamantowa mabaniyi saboda ainihin ya zamanto ya yi kama da harafi, a shabahul list imali, kama ta aiwatarwa kenan ko?
Na'am.
Shine sai ce to ka iz wa idza wa haisu, can da muka ce wa ka an yafta kira iftiqaran muta'assilan ila jumlatin kenan. Suna idan ya buƙatu buƙatuwa ta asali, a bisa asalinsa a haka aka aje shi, ya buƙatu zuwa ga jumla, to wannan buƙatuwar da ya zuwa ga jumla ta hana mushi ya tasirantu da ta hana mushi ya ai mai irabi, sai dai a gina shi saboda yayi kama irin kaman har kama da harafi. Malai ce to wasani na biyu ka iz wa iza wa haisu, kaman is da iza da haisu. A waɗannan kalmomi is da iza da haisu wal mausulatu da kuma mausulat. To anan kafin mu ci gaba, kun sani muna ɗan yin ta'aliki duk inda buƙatar ta'alikin ya zo. To anan ta'alikin da zamu yi ga yanan namba na ɗaya inda ya ce ka iz wa iza wa haisu. Sai malam ya ce fa in qulta, in ka ce iz wa iza mulaziman lil idafati, da mus ai da iz da iza suna lazamtar idafa, ba su taɓa zuwa ba a halin idafa ba a cikin jumla. Wa qad alimna anna al idafata mimma yahtassu bil asma'i, kuma mun sani cewa idafa na daga abinda yake banta da sunaye, suna kawai ake ma idafa ko? To falima za lam yu'riba, to me yasa ba a yi musu lirabi ba kama uribat ayyu ash-shartiyya wal istifhamiyya li mulazamatiha lil idafati? Me yasa ba a yi mai iz da izali irabi ba tare da sun nace mawa ko da yaushe an yi musu idafa, tare da kuma shi idafa yana daga cikin abin da suna yake banta da shi? To amma gashi an yi mai ayyu li'irabi, ayyu ash-shartiyya da ayyu istifhamiyya da an musu li'irabi, kasancewar gashi kuma saboda sun lazamci idafa ne ake musu irabi. To me yasa iz da iza su ma ba su samu wannan alfarmar ba? Dan an gane in kai wannan tambayar, amsar da za a baka, fal jawabu, amsar shine, fal jawabu an zalika, amsa game da wannan tambayar taka, an nubayyana laka, mu bayyana maka, anna mulazamatal idafati ala darbaini. Kalma ta lazamci rabawa iri biyu ne. Ita kalma a ce ta lazamci rabawa iri biyu ne. Al'awwalu, na farko, mulazamatul idafati ila mufradin. Akwai kalmar da take lazamtar idafa ko da yaushe ana raba ta amma zuwa ga suna mufradi kawai. Suna mufradi ake raba ta zuwa gare shi.
Ana tare?
Na'am.
To wa hadha huwa allazi yu'aridu shabaha al-harfi, wa hadha huwa allazi yu'aridu shabaha al-harfi. Kalma idan ta lazamci ana raba ta kullum, amma rabawa zuwa ga mufradi, to irin wannan rabawar ce take yin mu'arada, ma'ana take yin fito na fito da yin kamar da kalma ta yi da harafi. Wannan sai sa sai a yi mata li'irabi. Dala muna tare kuwa?
Na'am.
To wa bi sababihi uribat ayyun. Wannan ne yasa, wannan dalilin ne yasa ake ma ayyul irabi, don kullum ana raba ta, kuma raba ta zuwa ga mufradi ake raba ta, ba zuwa ga jumla ba. Dala muna tare?
Na'am.
Ba zuwa ga jumla ba, ana raba ta zuwa ga mufradi ne, li'annaha mulazimatun lil idafati ila mufradi, saboda ita ayyu abal ta lazamci rabawa ne zuwa ga mufradi, ba ga jumla ba. Wasani, na biyu kuwa, mulazamatul idafati ila jumlati, akwai nace mawa rabawa zuwa ga jumla, ya zama kalma ana mata idafa, amma kullum za a mata idafa zuwa ga jumla ake mata idafa. Lala muna tare? Wa hadha an-naw'u sani, to wannan nau'in na biyu, raba zuwa ga jumla, la yu'aridu shabaha al-harfi, baya fito na fito, baya mu'arada, ma'ana fito na fito da kamanceceniya da harafi da kalma ta yi. Kalma in ta zamanto ana raba ta zuwa ga jumla ne, to muddin ta yi kama da harafi, wannan raba ta zuwa ga jumlar da ake yi ba zai sa a dawo a yi mata lirabi ba, gina ta za a yi. Saboda ba ga mufradi ake raba ta ba, ga jumla ake raba ta. Lala muna tare?
Na'am.
To malam ya ce to wa iz wa iza, to da iz da iza, yulazimani al-idafata lil jumlati, suna nace mawa rabawa ne zuwa ga jumla. Fala yu'aridu zalika mushabahatuhuma lil harfi, saboda yin kamar su da harafi wannan ba zai yi, wala yu'aridu zalika mushabahatuhuma lil harfi, wannan rabawa da ake musu zuwa ga jumla ba zai yi fito na fito da kamar da suka yi da harafi ba, dan haka gina su za a yi. Lala ana tare?
Na'am.
Li'anna al-idafata lil jumlati, saboda shi raba kalma zuwa ga jumla fi taqdirin linfisali, ana kaddarta shi kamar ma ba rabawan ne. Ana kaddarta shi a kaddarawan kawai a ware suke, ba mudafun da mudafun ilayhi ba ne. Ka annahu la idafata, ga yanan ma ashe kai ka ce shi ma ba ma wani rabawa kawai. Fa faham zalika, ka fahimci wannan bayanin. Muna tare?
Na'am.
To sai mu koma sama a kan cikin littafin kenan. Malam ce wal mausulatu, da kuma sunaye mausulai. Dukkanin sunaye mausulai gina su ake yi. Me yasa? Malam ce ala tarashin baka gani ne? Ala tarashin baka gani ne annaka taqulu, kai zaka ce ji'ituka, ji'ituka iz, na zo maka yayin. Malam ce fala yatimmu ma'ana iz, ma'anar iz a nan ba zai cika ba, hatta taqula, har sai ka ce ja'a zaidun, ji'ituka iz ja'a zaidun, na zo maka yayin da Zaid ya zo. Wana huda abin da ya kama da shi. Wa kazalikal baqi, haka nan sauran iza da haisu, dukkanin su sai ka raba su. Wa hatu riza, wa hatu riza, an sa tsari bi zikr asalati, cewa kalmar ta zamanto bisa asalinta dama raba ta ake yi. Ana tare? Min nahwi, daga kwatankwacin faɗin Allah, haza yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Wannan rana ce da wanda suke masu gaskiya gaskiya su za ta amfane su. Haza yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, wannan rana ce ta wanda masu gaskiya gaskiya su za ta amfane su. Ala muna tare? Fa yawmun, kaga yawmu, fa yawmu, kaga yawmu, mudafun ila aljumlati, araba shi zuwa ga jumla fa shi ma'ana. Ana tare? Wal mudafu, shi ko mudafu, wal mudafu, shi ko mudafun muftaqirun ila, wal mudafu, shi mudafun muftaqirun ila al mudafi ilayhi, mai bukatuwa ne zuwa ga sunan da aka raba shi zuwa gare shi. Walakin, sai dai, hadha liftiqara, wannan bukatuwar da yawmu yayi zuwa ga yanfa'u da aka raba shi zuwa gare shi, aridu, bujuro mushi yayi. Mai bujurowa ne kawai fi ba'd tarakibi, a cikin wani jera jumloli, ba a kowane tarkibi ba, ba a kowane ainihin shirya jumla ba ne ake raba yomu. Mana yomu ba kalma ne da take lazamtar rabawa zuwa ga jumla a kowane tarkibi ba. Wannan bujuro mai kawai yayi. Ana tare? Ala tarashin malam ya ce baka gani ne annaka taqulu, kai kana cewa sumtu yawman, na yi azumi yau. Ka nasabce shi a matsayin zarf. Kaga murabi ne ana ai, baka raba shi zuwa ga komai ba. Ko ka ce sirtu yawman, na yi tafiya cikin wata rana. Kaga fala yahtaju ila shay'in, bai bukatuwa zuwa ga wani abu a wannan tarkibin. Wa turza bi zikril jumlati min nahawi, haka nan An yi tsari da ambatan jumla daga kwatankwacin kalmar, daga kwatankwacin nahawu, kaman min nahawu, daga kwatankwacin subhana da inda, kalmar subhana da kalmar inda. Ala muna tare? Fa innahuma, su biyun nan da subhana da inda, muftaqirani fil asalati, suna da buƙatuwa bisa asali zuwa ga rabawa, lakin ila mufradin, suma amma zuwa ga mufradi ake raba subhana da inda. Taqulu, zaka ce subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah. Wajalastu inda zaidin, na zauna nan wajen zaidu. Su ma an raba su amma zuwa ga mufradi, ba zuwa ga jumla ba. Lala muna tare?
Na'am malam.
To anan za mu kwana anan na? To akwai ɗan ragowar dai karatu. To ai yanayin lokaci. Alhamdulillah, mu yi haƙuri sai mu tsaya nan, sai mu tashi wa inna ma uriba Allah zani wallatani. Alhamdulillah, ɗan uwanku cikin sha'anin Allah, Abubakar Umar Sharif Sufi, anguwan Kana, Sabon Garin Zaria, Kaduna State, a faffaɗan ƙasa Najeriya. Namban waya don kira don tambaya ko WhatsApp number 080 24 36 51 15. Na shi kenan? To.
Saka da kai.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك